Janar Christopher Musa ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin ministan tsaron Najeriya. Wasu 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara sun fice daga jam'iyyar APC. Sabuwar takun saƙa ta kunno kai tsakanin gwamnan jihar Rivers da majalisar dokoki. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanisu MD Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Christopher Musa da yammacin Alhamis ɗin nan a Aso Villa, bayan majalisar dattawa ta tabbatar da shi a matsayin wanda zai maye gurbin Mohammed Badaru Abubakar da ya yi murabus daga ministan tsaro. Rantsarwar ta biyo bayan miƙa sunansa da fadar shugaban ƙasa ta yi ga majalisar a matsayin zaɓin Shugaba Tinubu domin jagorantar ma'aikatar tsaro, inda aka bayyana cewa sabon ministan yana da gogewa a yaƙin da ƙasar ke yi da ta'addanci da 'yan bindiga a arewacin Najeriya. DW Hausa ta ruwaito cewa Christopher Musa, wanda tsohon hafsan rundunar sojin ƙasa ne, ya yi alƙawarin aiki tuƙuru wajen inganta tsaro da haɗa kai da sauran hukumomi domin magance matsalolin da suke addabar ƙasar, musamman a arewacin Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Marigayi Muhammadu Buhari da sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti-Uduaghan na a sahun gaba wajen yawan laluben su a manhajar Google a Najeriya a shekarar 2025, a cewar rahoton Google Year in Search da aka fitar. Rahoton ya bayyana yadda 'yan Najeriya suka yi amfani da intanet a wannan shekara wajen bibiyar manyan abubuwan da suka faru, bin diddigin al'adun zamani, nishaɗi da kuma fahimtar muhimman lokuta na ƙasa. Rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta jawo ɗaya daga cikin lamura mafi girma a binciken Google, domin mutane da dama sun koma nazarin rayuwarsu ta siyasa, shugabancinsa da gado da ya bari. 'Yan majalisar dokokin jihar Zamfara biyu sun fice daga jam'iyyar APC, sun zargi tana fama da rikice-rikice da matsalolin jagoranci. Shamsuddin Hassan Basko na Talatan Mafara a Arewa da Nura Ɗahiru na Birnin Magaji sun sanar da ficewarsu a cikin takardun murabus da aka karanta a gaban majalisa. Hassan ya ce rabuwar kawuna, raunin jagoranci da wariya ga 'yan jam'iyya a matakan jiha da ƙananan hukumomi ne suka sa ya daina tafiyar APC, yana mai cewa hakan bai dace da alƙiblarsa da muradun mazaɓarsa ba. Ɗahiru, wanda ya koma jam'iyyar PDP, ya ce barin jam'iyyar zai ba shi damar aikin da ya fi dacewa da buƙatun mutanen da yake wakilta. Hedikwatar Tsaron Najeriya ta ƙasa ta bayyana sojoji sun yi nasarar kuɓutar da mutane 318 da aka yi garkuwa da su, tare da kama mutane 74 da ake zargi da aikata ta'addanci, satar mai da sauran laifuka a cikin watan Nuwamba. Daraktan harkokin yaɗa labarai, Manjo Janar Michael Onoja, wanda ya fitar da alƙaluman a Abuja yayin jawabi kan ayyukan soji, ya ce 'yan ta'adda 69 da iyalansu sun miƙa wuya ga dakarun ƙasar a yankin arewa maso gabas a cikin wannan lokaci. Onoja ya ƙara da cewa sojojin sun hana satar man fetur da darajarsa ta kai fiye da naira miliyan 217, tare da lalata wuraren tace man satar fasa ƙwauri da dama a yankunan da suke aiki. Wata sabuwar takun saƙa ta sake kunno kai tsakanin Gwamna Siminalayi Fubara da mambobin Majalisar Dokoki ta Jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar, Honorable Martins Amaewhule. Hakan na zuwa ne ƙasa da watanni 2 bayan ɗage dokar ta-ɓaci a jihar Rivers da dawo da tsarin mulki na dimokuraɗiyya. A zaman majalisar na 31, 'yan majalisar sun yi tir da lalata kayayyakin makarantar Township School da ke Port Harcourt da kuma wasu makarantun jihar. Sun nuna damuwa kan lalacewar gine-ginen makarantun firamare da sakandare, tare da zargin ɓangaren zartarwa da yin ƙasa da gwiwa wajen magance matsalar. Yayin tattaunawa kan rahoton kwamitin majalisar kan harkokin ilimi, 'yan majalisar sun tambayi abin da Gwamna Fubara ya yi da sama da naira biliyan 600 da rahotanni suka ce tsohon gwamnan riƙon na jihar, Rear Admiral Ibok-Ete Ibas mai ritaya, ya bari a cikin baitulmalin jihar lokacin da ya bar muƙaminsa a watan Satumba. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Janar Christopher Musa ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin ministan tsaron Najeriya. 'Yan majalisar dokokin jihar Zamfara biyu sun fice daga jam'iyyar APC. Sabuwar ɓaraka ta kunno kai tsakanin gwamnan jihar Rivers da majalisar dokoki. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, Ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.